Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Wasu Matan, wanda marubuciya Zainab Sardauna ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Dada ta ce Allah ya sa tafiyar ita ce mafi alkhairi a rayuwar jikata. Amin ya Allah, Dada. Duban Karima Baffa ya ce, kin yi shiru Karima, baki ce komai ba. Mai afkuwa ta afku, ba abin da zan ce yaya. Face Allah ya bata haƙurin zama a gurin da bata sani ba. Ya sa hakan shine mafi alkhairi a rayuwarta. Amin ya hayyu ya ƙayyum. Inna Saude da ke laɓe ta dubi Baffa da sauran mutanen da ke cikin ɗakin, a zuciyarta ta ce, wato ni ce bari. Ni ce ba a buƙatar na ce wani abu. Shi ya sa ma ba za a gayyace ni ba. Ya yi kyau. Ta yi kwafa. Sai na ga wanda ya isa ya hana ni magana ni da bakina. Kamar wacce aka hankaɗo ta faɗa cikin ɗakin tana cewa, na ce ba. Muryarta ta ratsa kunnuwan kowa da ke gurin, suka juyo suna kallon ta. Ba wanda ya ga shigowarta a cikinsu. Duk da cewa na san ba a buƙatar magana ta a wannan wurin, sannan kuma ba a gayyace ni ba, amma zan maganta. Ban sani ba maganar tawa ta yi muku daɗi ko a'a, wannan bai damu Saude ba. Na ji kuna cewa likita ya ce damuwa ta yi wa mai tsada yawa, ni ma kuma na san da wannan bayanin na likita. Amma kuma me yasa ba kwa nazari kafin yanke hukunci? Burin ku kawai ku aikata abin da zai ɓata raina. Yanzu ku a naku tunanin nisanta Aliya daga gare ku shine zai warkar da damuwarta? Ko kuma kuna tunanin ɗauke ta daga wurina shine zai yaye damuwa da ciwon da zuciyarta ke ɗauke da shi? Ko kuma kuna tunanin zamanta da ni ne ya janyo mata hakan? Dan kawai kuna son raba ni da ita shine za ku ɗauke ta ku kai ta uwa duniya har Abuja. Gurin da babu uwa ko ubanta a can. Ba ƙanne ko ‘yan uwa, sannan ku ce lafiya kuke mata fatan samu? Wallahi ku sani sam wannan shawarar ko na ce hukuncin naku bai yi ba. Ba abin da ya shafi Saude idan lamarinku ya kwaɓe. Amma ina ji muku tsoron gurin samun lafiyar taku, ku aikata kuskuren da za ku dawo da na sani daga baya, domin kaɗaici kaɗai idan ya mata yawa zai iya sa zuciyarta bugawa. Saude? Baffa ya faɗa cikin tsawa wanda hakan ya saka ta yin shiru bata shirya ba. Zai yi magana Dada ta dakatar da shi. Allah ya baka haƙuri malam. Na ga kamar ranka ya ɓaci, ko na ce ranku ya ɓaci da maganar da na yi, amma ni albarkacin bakina kawai na tofa. Idan kuma hakan da na yi na aikata laifi, I'm sorry, in ji Bature. Dama Saude a koda yaushe cikin laifi take, musamman ga dangin mijinta. Ta ƙarasa tana fita daga cikin ɗakin ranta fes. Ta sakar musu maganganun da za su saka su a tunani. A kowane lokaci kuma za su saka su a tantama da kuma shakkun wane hali Aliya ke ciki. Anya hakan da suka aikata daidai ne? Daga ƙarshe ta san ko wata ba za a yi ba za su saka a dawo da ita kamar yadda suka saka aka tafi da ita. Ita kuma za ta samu damar cika burinta. Kanki na ja Saude. Ta faɗa tana mai yabawa kanta. Tabbas wasu daga cikin maganganunta sun yi tasiri a zukatansu kuma sun tsaya a ransu. Har hakan ya saka su tunani barkatai a zuciyarsu. Amma ba wanda ya nuna hakan a fuskarsa, yayin da wani sashi na maganganunta suka ɓata musu rai matuƙa. Sun ƙara tabbatarwa Saude ba ta son Aliya ko kaɗan, kamar yacce ba ta son uwarta Halima. Aliya ba ta san lokacin da suka iso garin ba, sai dai ta ji Abban Muktar na kiran sunanta. A hankali ta buɗe idanuwanta, yayin da bakinta ke ambaton sunayen Ubangiji. Ta sauke idanuwanta a saman katafaren gida mai matuƙar kyau wanda bata taɓa ganin irin shi ba. Fito mu shiga ciki. To Abba. Fitowa ta yana gaba tana biye da shi a baya suka nufi cikin gidan. Faɗin haɗuwa da tsaruwar gidan ma ɓata lokaci ne. Waya Abba Muktar ya fitar tare da danna kiran wata namba. Ina cikin gidan ta ƙofar baya. Came out. Bayan wani lokaci sai ga wata hamshakiyar mata ta fito daga cikin gidan tana taku ɗai-ɗai. Yaushe ka dawo ne Abban Hisham? Ta faɗa tana isowa gurin da yake. Yanzu ne dawowa ta Hafsa, me yasa ka shigo ta ƙofar baya baka shiga daga ciki ba? No, zan wuce masauƙina ne yanzun, ki shiga da ita ciki. Sai yanzu idanuwanta suka sauka akan fuskar Aliya wacce ke sanye da niƙab. Kallonsa ta yi, yi mata alamun za su yi magana a waya. Cikin sakin fuska ta ce wa Aliya ta biyo ta.
Kallon Aliya Abba Muktar ya yi, ki saki jikinki kin ji daughter. Ɗaga masa kai ta yi sannan ta bi bayan matar nan mai suna Hafsa. Suka shiga cikin main falo na gidan ta ƙofar baya. Falon cike yake da mutane kamar gidan biki. Tafiya Hafsa ke yi, Aliya na biye da ita cikin takunta na nutsuwa. Sakan falo suka shiga, shi ma dai akwai mutane amma yana da dama. Wani ɗaki ta shiga, manyan mutane su biyu a ciki suna duba kayayyakin da ke zuba a ɗakin. Gaishe su ne suka amsa, ɗayar ta dube mu ta ce, ina kika shiga ne Hafsa? Na ta neman ki ban gan ki ba. Abban su Hisham ne ya dawo, shi ne ya kira ni. Ga kayan nan an kawo, zo ki duba. Shi ya Muktar ɗin yana ina? Kin san halinsa ai, ya wuce masaukinsa domin ya watsa ruwa. Okay. Wayarta ta kara a kunne, ki zo ɗakin Shema, ina neman ki. Wa kike nema? Hanna ce. Knocking ɗin ɗakin aka yi, come in. Wata matashiyar budurwa ta shigo wacce bata wuce sa'ar Aliya ba. Mom gani, ki je da ita ɗakin ku ta zauna. Okay mom. Ta watsa ruwa sannan ki kawo mata abinci ta ci. Insha Allah mu je ko? Ta faɗa tana kama tafin hannun Aliya. Wace ce wannan? Duka matan biyu suka tambaya. Ban tsaya jin amsar da za ta ba su ba. Na biyo bayan su Aliya kar na ɓace. Wani fat yarinyar ta nufa da ita, falon cike yake da 'yan mata sa'ar Aliya da kuma sa'annin Aliya da kuma waɗanda suka girme ta, gaba ɗaya hankalinsu ya ɗauku. Kowa da abin da yake. Upstairs ta hau, ɗakuna uku ne a jere, ɗakin farko ta murɗe handle ɗin ƙofar. Ta ga akwai mutane a cikinsa. Suka shiga ɗaki na biyu wanda ba kowa ciki, har yanzu hannunta na cikin na yarinyar mai suna Hanna. Bismillah, ga guri ki zauna. Ta ƙarasa tana nuna mata madaidaicin gadon da ke cikin ɗakin. Hannun da ta zare daga cikin nata tana cewa, ki bani minti 5 yanzu zan dawo. Da kallo kawai Aliya ta bi ta tare da zama gurin da ta nuna mata. Bata haura lokacin da ta ce ba ta dawo hannunta ɗauke da warmer da kuma plate da cokali. Ga abinci nan baƙuwarmu. Na zuba miki, ko sai kin watsa ruwa za ki ci? Na ɗaga mata kai, okay, ga bathroom nan ki shiga ki watsa ruwa. Nan ba da jimawa ba zan dawo. Ko yanzu kai na gyaɗa mata ta fita da murmushi a fuskarta. Gaba ɗaya ji nake jikina na ciwo, ban taɓa doguwar tafiya irin wannan ba. Tashi ne na nufi hanyar da ta nuna min, kamar yadda na ga ta yi lokacin da za mu shigo cikin ɗakin. Hakan ni ma na yi, ƙofar ta buɗe. Tsaye na ina kallon gurin da ake nufin na yi wanka. Iya tsaruwa ya tsaru sosai, tunani na fara yi ina zan fara, ina ne gurin wankan, daga ƙarshe da ban gane ba na fito na nemi guri na zauna, na ɗau dogon lokaci a zaune sai ga ta ta dawo. La, baki wankan ba? Na shiga ban gane gurin wankan ba ne shi yasa. Na faɗa cikin sanyi, sorry, zo na nuna miki. Cikin natsuwa ta nuna wa Aliya yadda za ta yi sannan ta fito ta bar ta a toilet ɗin. Bayan wani lokaci Aliya ta fito daga toilet, tufafin da ta cire su ta mayar a jikinta. Duk da cewar ba ta son hakan ko kaɗan, amma ba yanda ta iya domin ba ta zo da komi ba. Abba Muktar ne ya hana, gaba ɗaya ta manta ba ta mayar da niƙaf ɗinta ba. Lokacin da ta fito Hanna na zaune saman gadon tana latsar wayarta, ƙarar buɗe ƙofar toilet ya saka ta ɗago idanuwanta. Ta sauke su saman kyakkyawar fuskar Aliya, bata san lokacin da ta furta, "Wow, masha Allah." Kallon ta Aliya ta yi domin ta ga da wa take magana, sai ta ga idanuwanta a kanta suke. Ƙarasowa ta yi cikin ɗakin ta zauna. Hanna ta matso kusa da ita ta miƙa mata hannu alamun su yi musabaha. Sunana Hanna Muktar, ke fa? Aliya Yusuf. Nice name, you are so beautiful wallahi, thanks. Amma ke 'yar familin mai kamfanin AMA ce ko? A'a. Duk da cewa ban san ma'anar waɗannan kalmomin guda uku ba, hakan kawai na samu kaina da furta kalmar a'a. Ni dai baffana ko shago na kansa ba shi da shi bare har a kai ga kamfani. Ok, na ga kuna kama sosai da mutanen familin. Murmushi Aliya ta ba tare da ta ce komai ba, a zuciyarta ta ce, o ni 'yar Ummi da Baffa, ni har mutum nawa nake kama da su ne a wannan duniya. Ya na ga kin mayar da kayan da kika cire? Ai da kin min magana sai na kawo miki wasu. Ba komai, na gode. Abincin ta zuba wa Aliya a plate, jollof ɗin shinkafa ce wacce ta ji vegetables da kayan ciki. A hankali Aliya ke cin abincin duk da yunwar da take ji, kai ka ce yanga ne take, amma hakan ne a zahirinta. Ɗagowa Hanna ta yi tana kallon ta cikin murmushi ta ce, ni dai kina burge ni, za mu iya zama ƙawaye? Martanin murmushi Aliya ta mayar mata tare da ɗaga mata kai, yes.
Daga yanzu zan dinga kiran ki da Habibti. Ta faɗa cikin dariya. Bayan sallar la'asar Hanna ta shigo ɗakin tare da wata yarinya sa'ar ta, hannuwansu ɗauke da kayayyaki. Wace ce wannan mai niƙab ɗin, Hanna? Ƙawata ce, sunanta Aliya. Ok, ya kike? Ta faɗa tana duban Aliya. Lafiya ƙalau. My name is Firdausi, but ana kirana da Fido. Nice to meet you. Ringing wayar Hanna ta yi ta ɗauka. Hello Abba. Lafiya ƙalau, eh muna tare da ita. To Abba, eh ba wata damuwa. Ok, to insha Allah. A'a, zan bincika. Ok, zan gaya mata. Bayan ta kammala wayar ta ce min Abba ya ce yana gaida ki, sannan kuma ya ce na faɗa miki sun yi waya da baffanki. Ya ce a ce yana gaida ki. Ina amsawa. Ok, ni zan je wani gurin, Abba ne ya saka ni aiki, ko za ki je? Na ce mata a'a. Ke fa Fido? No, ni ma ba zan je ba, akwai abin da nake son na yi. Ok. A tare suka fita daga cikin ɗakin. Bayan fitarsu na ɗauki Alƙur'ani da na gani saman miro na fara karantawa domin rage kewa. Ba kaɗan ba na yi matuƙar kewar 'yan gidanmu, ina son na yi waya da baffana amma ban san ya zan yi ba. Kuma ba ni da lambar shi. Dr. Aishat duk yadda ta so ta haɗu da AM a ranar, abin ya ci tura, tun lokacin da ya shiga gidan nasa har yanzu bai fito ba. Ta yi zaman jira a cikin motarta nesa kaɗan da gate ɗin gidan, amma ba alamar cewa zai fito. Hakan ta ɓata wannan yinin tana jiran fitowar shi, amma har bayan isha'i babu alamar hakan. Ba don ranta ya so ba ta koma gida, dama mom ɗinta ta dame ta da kira ina ta je bata sanar da ita ba. Tun lokacin da ya shigo gidan bai fita ba, yana zaune a fat ɗin shi ya rasa me ke masa daɗi. Yana tunanin ta yadda zai ɓullo wa Ammi ta fahimce shi. Ga shi ba wani information dangane da Dr. Umaima. An yi ta kiran wayarta a kashe har yanzu. Wayarsa ta yi ringing, sunan Alƙasim ya bayyana a screen na wayar. Ɗauka ya saka a hands free. Ango ango. Alhaji Haidar, Kasim ya kake? Lafiya ƙalau likita, ya gida ya hutawa? Wannan kuma naku ne manyan ƙasa. Duk wasu manyan ƙasa ai suna bayan ku Haidar. Na ji labarin cewa ka shigo gari. I wallahi. Wata ina ka samu labari? Manya kenan. Ai shigowar ku gari baya ɓoyuwa. Ga people a gurin peoples mana. Ya yi kyau, ya ake ciki ne yanzu? Tomorrow ne ranar dinner, kar ka manta, it is compulsory sai ka je. Saboda baka gari shi yasa na ɗauke ma, but now ba wannan magana. Idan na ƙi zuwa fa, ni da kai ne. Allah ko? I mana. We shall see. Bayan sallar isha'i Hanna ta dawo cikin ɗakin. Sorry Habibti, na bar ki ke kaɗai ko? I'm sorry. No, ba komai. Kin san abin da ya tsayar da ni kuwa? A'a. Lace ɗinki na anko. Nawa? Wani anko? Na faɗa cikin mamaki. Ankon biki mana, ko baki san biki ake a gidan nan ba? Shiru ne ba tare da na ce wani abu ba. Bara ne sallar magrib da isha'i sai na nuna miki. Ta ƙarasa tana ajiye ledojin da ke hannunta ta nufi bathroom. Bayan ta kammala sallolinta ta dawo kusa da ni ta fara nuna min ankunan. Wannan shine na ranar kamu wanda aka yi shekaran jiya. Wannan kuma na friend day ne wanda aka yi jiya. Ga na dinner da kuma ranar walima. Ɗazu kiran da Abba ya min cewa ya na duba account ɗina, ya turo min kuɗi na je na siyo miki ankon dinner da na walima. Tunda kina nan za a yi. Kin san wani abin haushi? Na girgiza mata kai. Ban samu kalar na dinner ba. Kin ga red ne ko? Kin ga red ne ko da na je white and black ne kawai suka rage. Dama kowa ya siya, shi ne na ɗaukar miki black domin zai matuƙar yi miki kyau sosai. Yanzu haka yana gurin telan Speedo. Na gode. Ba ni za ki yi wa godiya ba Habibti, Abba za ki yi wa. Kin ga ma shoes ɗinki da sarƙoƙi, sai kuma belt da ya ce na siyo miki. Ta faɗa tana fitar da sarƙoƙi da takalma cikin ledoji. Kallon kayan na yi da take nuna min. Na gode sosai, amma ni ba na saka gyale sannan ba na saka takalmi masu tsini. Ok, zan canzo su, amma gyale kam sai ki fara sakawa a gobe. Allah ba zan iya saka wannan abun na fita da shi ba. Kar ki samu damuwa, ba kina tare da ni ba, zan koyar da ke just. Ganin ba fahimta za ta yi ba ya saka Aliya yin shiru. Ta so na nuna miki amare da kuma friend ɗina kuma 'yan uwana. Ba na son fita ko kaɗan, amma ba zan iya ce mata ba za ni ba. Haka na miƙe na bi bayanta. Wannan da kike gani ita ce ɗayar amaryar, sunanta Husna. Kin ganta 2 weeks na bata, ni aka fara haifa. Sannan ita, amma gashi har za a ɗaura mata aure, ni ban san nawa lokacin ba. Dariya 'yan matan da ke cikin ɗakin suka saka. Allah Hanna da Allah Hanna, da ni ce ke cewa Abba kawai zan yi a yi min aure na tunda ya Hanan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.